Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
Bakan Gizo, shirye-shirye nishaɗuwa za mu yi.
Bakan Gizo.
Na daura har da na yau, al'adun yarukan mu ƙasar Hausa.
Bakan Gizo, shirye-shirye nishaɗuwa za mu yi.
Bakan Gizo.
Na daura har da na yau, al'adun yarukan mu ƙasar Hausa.
To kallonmu, yau ma wata rana ce kuma cikin shirin nan na Bakan Gizo, shirin da ke kawo muku yadda al'adu da ɗabi'un wato ƙasashen masarautu da al'ummar arewacin Najeriya yake. To sunana Adam M. Kirfi, yau ma ni zan kasance tare da ku a cikin wannan shiri domin gabatar muku da wannan wato shiri na yau. A jiya mun yi wa mai kallo alkawarin cewa a yau za mu kawo masa yadda wato Sarkin Kagoro mai martaba Dr. Efot Bonnet ya yi wato zagayen cikin wato a birnin Kagoro a ranar bikin da safe. To ba tare da bata lokaci ba, bari mu bi wato wakilin namu wanda ya yi tattaki wato wajen tawagar ya wato ya yi tattaki ya bi wato tawagar sarkin, ya yi kuma duk wasu abubuwa da ya kamata wato a sani dangane da wato wannan biki. Don haka masu kallonmu, ku kasance tare da mu.
Other traditional rulers to stand up and welcome him.
Well, ladies and gentlemen, I'd like to acknowledge the presence of Mrs. Murna Sakaba. She is the patron, KDA Lagos branch. You are welcome, ma. And I also like to acknowledge the presence of Dr. Saleh Pashi. He is the chairman, Monai Group. You are welcome. Like I told us earlier, the Kagoro people have a rich culture, and they are known to be good hunters, good farmers, and so on and so forth. You can see the hunters at Kagoro displaying some of those skills they do when they go out to the field to hunt.
The Dogarais of the palace, and they are here. And like we said earlier, all of us seated in the canopies, especially our guests, may we all rise up. Let's all rise up in order to welcome.
Yana sauka da albarka, kuma muna daɗa gayawa jama'a su miƙe tukuna sai mai martaba ya zauna, sannan kowa ya zauna. Wannan muna neman alfarma, kuma mun riga mun gaya muku cewa bikin wannan doya na wannan shekara biki ne mai albarka, biki ne wanda Jama'a suke ainihin sha'awar su zo. Don Allah, idan akwai motoci a tsakiyar fili, za a fitar da waɗannan motoci. Akwai su Road safety, sun san ina za su ajiye muku motoci, kuma ba shakka motocin nan za a ainihin kula da su. Muna ma shi mai martaba uban ƙasa sarkin Kagoro barka da sauka, barka da halartar wannan biki. An yi amfani da ilimi, an yi amfani da hankali, an yi mamaki ba ne, domin kuwa wanda farko da wannan hidima na farko shi ne mai girma shugaban
To sai mu ce haka yake, kuma dama masu iya magana na cewa kowa ya bar gida, gida ya bar shi. To mu kan a nan shirin Bakan Gizo mun san al'ummar garin wato Kagoro ba su bar wato gida ba. Masu mu yanzu bari mu ɗan leƙa dandali domin mu ɗan shakata. In mun dawo kuma sai kuma mu ɗora daga inda muka tsaya. To sai mu ce madalla, kuma a gaida mawaka da ƙoƙari.
Da fatan mai kallo ya nishaɗantu. To a ci gaba da wannan biki, wani abin da wakilinmu ya lura da shi a wannan wato babban birni na Kagoro, musamman a wannan lokaci na bikin wato Afwan, shine kowane gida za ka ga yadda suke da 'ya'ya mata masu yawa, kuma su ne kan gaba wurin wato shagalin bikin. To wai ko me dalili? Bari mu bi wakilinmu domin jin amsar daga bakin wato 'yan garin.
Ya wannan season din?
Gaskiya season nan yana tafiya daidai.
To gashi mun ga kin sa naman kaza, dan sa mana mana mutane su gani.
Gaskiya wannan naman da kake gani brush ne a wurina.
To ki dan gwada wa mutane ki brush mu gani.
Gaskiya na brush ne, ka gani inda nake gogawa ko rana, gaskiya yana fita da kyau kuma ina haɗewa.
To ya sunanki?
Wallahi sunana Dorati ne.
Dorati. Ya daga ina kika zo gida Kagoro ki yi hutu?
Gaskiya na fito daga Kafanchan ne, na zo hutu a Kagoro.
Daga Kafanchan kika zo?
Eh, na zo cin nuya ne. Kuma na tafiya da kyamara na kuma.
Eh, ina kyamaran?
Gashi nan na kwasa na ɗaukan hoto.
To dan ɗauka mu gani.
Gaskiya ina ɗaukawa ne saboda in kwashe mutane gani abubuwan da ke faruwa, gaskiya akwai daɗi kuma.
Gaskiya ne. To kamar yadda muka ga wannan abun nan ɗin ɗaukan hoto da kuma brush a hannunki, me kike so ki nuna wa mutane kina ciki?
Gaskiya ina son nuna ma mutane da cewa na gode da Allah ya kawo ni sabon shekara, kuma da 'yan uwana da na juma ban gansu ba, na gansu kuma na ji daɗi, da wanda kuma Allah ya bar mu da rai saboda abubuwan da ke faruwa a duniyan nan yanzu, saboda ana kashe-kashe da dama, amma Allah ya bar mu kuma muna cikin masu rai, kuma muna jin daɗi, muna farin ciki saboda muna cikin murna, ba wani abin da ya faru da ɗayan mu.
Wannan kwalliyan da kika yi, me yake indicating?
A celebration New Year, ina murna saboda Allah ya kawo ni cikin wannan sabon shekara. Ba kowa ne yana samu yana shiga ciki ba, so that's why I have to celebrate. I have to shout, I have to celebrate, I have to enjoy whatever I'm doing. Thank God.